Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV tare da ni Binti Umar.
Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ci gaban labarin Jikar Yadikko kashi na 3. Don kaf ƙauyen Ɗakin Gari ya san babu tantiriyar yarinya irin ta, yi yayi kamar bai ji maganar da suke ba, ya ɗauki rigar ya yi tafiyarsa, don ya san wace ce Jikar Yadikko, duk wanda ya taɓa ta sai ta rama. Shi kansa akwai ranar da bata iya karatu ba ya dake ta, ai kuwa sai da ya yi nadama, don har gidansa ta je suna zaune da matarsa, bayan sallar isha ta tayar musu barkonon tsohuwa. Ranar sun ci baƙar azaba, Basira matarsa sai da aka kai ta gidan magani. A hanyar komawarsu gida, Abulle ta tara Zaliha 'yar gidan Malam Tanko, kamar abin arziki ta ce ta ba su ta kaya ga na biyar biyar. Sai da suka ci na 50, Abulle ta ce ba sa da kuɗi, ta je idan suka samu za su ba ta. Da yake ita ma Zalihar ba baya ba, gurin masifa ta cire kallabin kanta ta ci ɗamara. Nan take suka shiga dambe, cikin ƙanƙanin lokaci Abulle ta kai ta ƙasa. Me su Meramu za su yi in ba dariya ba, don yadda Zaliha ta yi a farko, sai ka ɗauka duka ɗaya za ta yi wa Abulle ta sumar da ita. Da kacal Baffa Isa maƙocin su Abulle da ya dawo daga kiwo ya raba su. A rada Abulle ranar kasuwa sai na bi Inna birni wajen tallan nono. Bingel ta yi maganar tana washe baki. Don girman Allah Bingel, ki sayo mana burodin birni, cewar Hauwa. Kun san abin da na yi wa Malam Liman? Abulle ta yi maganar tana sheƙewa da dariya, har sunkuyawa take yi, tun kafin ta gaya musu suka shiga dariya. Balle da ta gaya musu, haka suka dinga ɓarka dariya kamar sababbin kamun hauka. Tun ƙarfe 4:30 suka fito makaranta, amma ba su suka koma gida ba sai da aka fara kiran sallar magarib. Kafin Abulle ta isa gida, sama da mutane 7 sun kai ƙararta, har da malaman makarantarsu da suka zo suka kawo ƙararta da takardar kora. Ta zo shiga gida kenan, ta ga wasu danƙwala-danƙwalan motoci masu rai da motsi a ƙofar gidansu. Nan take ta haɗe girar sama da ta ƙasa, don ta san su baban birni ne. Ƙilan ma har da wannan mugun mai kama da ƙosai aka zo. Tun a zauren gidan ta shiga ƙwalawa Ya Dikko kira. Ya Dikko! Ya Dikko! Ya Dikko da ke zaune kan tabarmar kaba suna fira da su Mom, ta yi saurin tashi, jin Abullenta na kiranta, har zanin jikinta na shirin kwancewa. Ga ni Abulle na, har kun taso? Ya Dikko ta yi maganar tana washe baki. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla, ƙarfe 7 saura minti 9, kuma a iya saninsa ƙarfe 5:30 ake tashin su a Islamiyya. Shi ne don rashin son gaskiya za ta ce har kun tashi? Zo nan, ya faɗa cikin muryarsa mai razanarwa. Ko da bai yi bayani ba, ta san da ita yake. Gwiwa a sace ta ƙarasa kusa da shi. Kamar wata ta Allah ta gurfana a gabansa. Kwas kake ji ƙarar ranƙwashin da ya mata a ka. Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Dikko ta faɗa da ƙarfi kamar ita ya ranƙwasa. A fanan ma da ba ita aka yi wa ranƙwashin ba sai da ta rufe ido. Ashe ke ‘'yar daba ce? Ya yi maganar kamar baya son yi. Shiru ta yi tana raba idanu. Don ijaba ko kuka ta kasa yi. Kunnenta ya murɗa da ƙarfi sai da ta yi ƙarar azaba. Aiko kamar kunnen Ya Dikko ya murɗa, don zaman ‘'yan bori ta yi a ƙasa tana kiran a kawo mata ɗauki, ya naƙasa mata Abulle. Duk da irin ƙamewar da Mom ta yi da niyyar yi masa faɗa, sai da dariya ta ciwo ta ita da Afanan. Dole idan ka ga Ya Dikko a wannan lokacin sai dariya ta kama ka. Har malamanki baki bari ba. Kafin ya ƙarasa ta ce, na sha uwar Aradu Hamma Fa'iza ban yi komai ba. Saurin toshe bakinta Afanan ta yi don wani irin dariya ta taso mata. Wai Hamma Fa'iza. Ta yi maganar a ranta tana sake danƙe bakinta. Ita kanta Mom sai da ta dara, musamman yadda ta ga idanun Fa'iz sun firfito. Ya ɗaga hannu zai sake ranƙwashin ta kenan sai ga Dadi da Dada sun shigo sun yi arwallar sallar magarib. Kai kai kai, Dadi ya magana yana janye Abulle. Sai a sannan Ya Dikko ta ari baki ta ringa masifa da inda take shiga ba nan take fita ba. Shi dai Fa'iz bai ce mata komai ba, ya dai yanke hukuncin da zai yi wa Abulle har ita Ya Dikkon. Masallaci ya bi su Dadi, bayan sun yi sallah ya riga su fitowa. Cikin sa'a ya hangi Abulle a zaune zauren gida tana cin nama. Yana ƙarasawa ya ɗaga ta sama, ta buɗe baki za ta yi ihu kenan ya saka hannu ya toshe mata baki. Jefa ta mota ya yi, ya shiga ya tashi motar ya yanki hanyar birnin Kebbi. A kan idon su Dadi Faiz ya saka Abulle a mota, hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba, daman tunani suke ta yanda za su tafi da Abulle. Fargabar su ɗaya yanda za a kwashe da Ya Dikko. Ba ƙaramin aikin ta ba ne ta tara musu jama'a, hatta su da ta haifa ba ta musu irin son da take yi wa Abulle. Soyayyar Ya Dikko da Abulle daga Allah ne, bata haɗa ta da kowa ba. A ƙarshe dai sai Dada ne ya shiga gidan yana cewa Man.
Ta je Dadi na neman ta. Haka aka yi, bayan ta tafi kamar da minti 3 ta kira Afanan a waya. Ya Dikko da ke ninke wa Abulle kayanta bata kawo komai a ranta ba, sai ma yamutsa baki da take faman yi, don har yanzu bata huce da ranƙwashin da Faiz ya wa Abullenta ba. Dadi, wai tafiya za mu yi ba mu yi wa Ya Dikko sallama ba? Afanan ta yi wa Dadi tambayar ganin ya kama hanyar Kebbi. Dariya kaɗan Dadi ya yi cikin kamilalliyar murya ya ce, "Auta laifi yayanki ya wa Ya Dikko, kuma na san har ni ba zan tsira ba idan ta gane." Laifin me kuma? Ta yi maganar tana dariyar diramar Abulle da Faiz, musamman sunan da ta kira sa da shi, wai Hamma Fa'iza. Zainab ikon Allah, Mon ta yi maganar tana ɗan darawa. Ina yaro na, ko ya tafi ne? Cewar Mon tana kallon Dadi, don bata san komai ba, tana zuwa ya ce ta shiga mota za su koma Kebbi. Ai idan Ya Dikko bata ɗauko wa Faiz 'yan sanda ba da sauƙi. Dadi ya maganar cikin dariya. 'Yan sanda kuma? Me yayi zafi? Sai da ya sake yin dariyar kafin ya ce, Mama na fa ya sace ya tafi da ita Kebbi. Nan take Mon da Afanan suka shiga sakin dariya. Cikin dariya Afanan ta ce, Allah har na ga idanun Ya Dikko idan ta san yaya ya tafi da Zainab. Lallai kan akwai kallo, cewar Mon. Gudu ya yi sosai kamar zai tashi sama. Cikin ƙasa da awa ɗaya ya shiga birnin Kebbi. Misalin ƙarfe 9 na dare ya danna hancin motarsa a katafaren gate ɗin gidansu. Sai da ya daidaita fakin a parking lot ya fito. Back seat ya buɗe inda ya saka Abulle, bacci take yi, amma daga gani ka san ba na daɗi ba ne. Dan sai sauke ajiyar zuciyar kukan da ta ci kafin bacci ya ɗauke ta take yi. Sai da ya make ta kafin su shigo Kebbi. Dan buɗe baki ta yi tana kiran wayyo ita Allah ya dukkonta, ta bani Hamma Faiz zai sace ta, wa ma ya sani ko tsafi zai yi da jininta, shikenan ta tafi ta bar ɗan litinta. Gashi bata rama wa Hauwa dukan da Tani ta mata ba, duk irin tsawar da Faiz ke mata bata ko saurare sa ba, sai da ya faka mota ya ɗan ranƙwashe ta sannan ta yi shiru. Rigimammiya kawai. Ga ki kamar mutum sai fitina. Kamar ta san me yake cewa ta tura masa baki cikin gigin bacci. Hannu ya saka ya dalla bakin kaɗan ba yanda za ta ji ciwo ba. A mamakin sa ihu ta saki tana cewa ta bani an cire mata baki. Ɗaura fuska ya yi murya a dake ya ce, "Fito." Cikin sauri ta fito don ta san halinsa yanzu sai ya dake ta. Fat ɗinsa ya nufa tana biye da shi. Ma'aikatan gidan sai sannu da zuwa suke masa, yana amsawa ba laifi. A falon ƙasa ya barta ya haura sama tun tana jiran fitowarsa har ta saduda. Alwashin ramuwa ko ta yi sai ya fi cikin kwando. Ƙarar motar su Daɗi ta ji ne ya katse mata tunani. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar ta ji a rufe. Cikin sa'a tana duba taga ta ganta buɗe. Da yake ta saba hawan bishiyu a ƙauye, tsalle ɗaya ta yi ta dira waje. Taɓe bakinsa Faiz ya yi, don a kan idanunsa ta fice. A'a mama na kun iso? Cewar Dadi. Bata ce komai ba, sai ma kallon gefe da ta yi, don haushin kowa take ji. Murmushi Afanan ta yi, ganin yadda Abulle ke faman kumbura fuska. Mance ta kama hannunta suka shiga fat ɗinta. Dadi kuma ya shiga nasa fat ɗin. Babu wanda ya nemi abinci a cikinsu. Kasancewar sun ci tuwon dawar da Hansai ta yi kafin su baro ɗakin gari. Ɗakin gari. Ya Dikko ganin har ƙarfe 9 ta yi, Abulle bata dawo ba. Ta saka silifas ɗinta ‘'yan malabil wai za ta neman Abullenta. Lokacin da ta fito tsakar gida, ta samu Hansai yana damawa Dada furarsa ta ƙa'ida, wacce kullum dare sai ya sha yake kwanciya. Shi ko yana kishingiɗe kan tabarma yana karatu. Dada ba dai ilimi ba, har karatun digiri ya yi, baya da sha'awar zama birni, ya fi son ƙauye. A gefen karatun Allah ko izihi 60 ne a kansa, sai sauran littattafai. Iliminsa ya saka aka basa sarautar Ardo a garin. Cikin muryarsa mai kamala ya ce, "Ya Dikko, ina za ki a daren nan, ko wani abin kike so?" Salin alin Hansai ta miƙa masa ƙwaryar furarsa da ta kammala damawa ta shige ɗakinta. Don tun sa'ad da ya gaya mata Faiz ya tafi da Abulle birni, gabanta ke dukan tara-tara. Don ta san akwai ɗan ƙaramin yaƙi a ƙauyen ɗakin gari. Ba za ta ce ta ji daɗin tafiya da Abulle ba, kuma ba za ta ce ba ta ji daɗi ba. Haƙiƙa tana tsananin son Abulle, kasancewar ita kaɗai ce ta haifa. A irin son da Yadiko ke nuna mata, idan ita ma ta bayyana nata, gatan zai yi wa Abulle yawa. Ko yanzu ya aka ƙarata da ita, ta addabi kowa, ba babba, ba yaro, ko faɗa ba ta mata kasancewar kunyar ɗan fari irin na Fulani. Nunawa take ba ruwanta da Abulle, amma a ƙasan zuciyarta ba haka ba ne. Washe gari, kwana Abulle ta yi tana tunanin hanyar da za ta rama dukan da Faiz ya mata, amma ta kasa samun hanya ɗaya. Sai dai ta ƙudiri aniyar ramuwa ko da ba yanzu ba. Misalin ƙarfe 9 na safe, zaune suke a kan teburin cin abinci, Mon, Afanan, Dadi, Abulle. Lafiyayyen kunun gyaɗa da farfesun kan sa ne ajiye gaban kowannensu. Mamana, ki ci abincin mana.
Dadi da ke ƙoƙarin tashi wa Abulle maganar ganin ta ƙi cin komai. To, ta amsa a taƙaice tana sake kumbura fuska. A yi wa Mon haƙuri, ta yi laifi ko? Mon ta yi maganar tana kallon Abulle da kwana ɗayan nan da ta yi har ta canza, ta yi fes abinta kamar ba ita ba. Ƙin yi wa Mon magana ta yi, sai ma sake tura baki da take aikin yi. Dariya Afanan ta ɗan yi a ɓoye ba tare da ta bari Abulle ta ganta ba. Domin kuwa ramuwar gayya wacce tafi gayya ciwo a jinin jikin jikar Ya Dikko take. Me kika yi wa mamana? Dadi ya yi wa Mon tambayar yana ƙoƙarin barin falon. Wanka da brush shine fa take ta jinini wai na kalle mata jiki. Mon ta yi maganar tana ‘'yar dariya. Murmushi Daɗi ya yi ba tare da ya ce mata komai ba ya fice. Zainab, ƙarasa cin abincin mu je lambu. Afanan ta yi maganar tana kai kofin kunu baki. Nan take Abulle ta saki ranta don ko kwana ɗayan nan ta yi marmarin hawa bishiya. Sun jima sosai a lambu. Haka Abulle ta dinga hawa bishiya tana tsinko 'ya'yansu. Kwanci tashi asaran mai rai. Yau kimanin satin Abulle ɗaya a birnin Kebbi. A cikin satin nan ta sauya sosai, ta yi kyau abinta. Dama can Abulle kyakkyawa ce ta gaban kwatance, ƙazanta ce ta ɓoye kyanta. Yanzu da Mon ke tsaye a kanta ta sauya sosai, ita da kanta take yi mata wanka, duk da sai an yi rigima da ita ake yin wankan, don cewa take yi ita ta girma an daina yi mata wanka. Ai Ya Dukku ta ce mata har ƙirgan dangi ta fara. Idan ta ce haka, Afanan har kwanciya take yi saboda dariya, don ko ƙirjin Abulle a shafe yake tamkar silifas, kunkurunta kuwa tamkar na wata babbar mace. Mon har mamakin dirin Abulle take yi a ƙananun shekarunta. A sati ɗayan nan bai fi sau ɗaya da suka haɗu da Faiz ba. Alwashin ramuwarta kuwa har yanzu yana nan a ranta daram. Dadi bai yi wasa ba, sai da ya tabbatar ya gama mata komai na school. School ɗin da Afanan ke zuwa aka saka ta aji ɗaya na sakandare, amma bata fara zuwa ba sai ranar Monday. A'a, uwar masu gida, ina zaki? Baba mai gadi ya maganar yana ƙoƙarin buɗe wa Abulle ƙofar fita. Mon ta ce na siyo mata maganin gudawa.